Tashar Kundin Shahara.
To, wata sabuwa. Ana tsaka da maganar rikicin Abdul Jabbar da malamai, sai kuma ga wata sabuwar maganar ta kunno kai tsakanin 'yan Tijjaniya da 'yan Izala a Najeriya. A jiya ne dai muka samu muku wani labari na wani furuci da babban malamin Tijjaniya, wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya yi, wadda maganar ta tada ƙura sosai.
Ta wa ko ganta ni dai na samu.
Wanda kuma shehin malamin ya yi furucin ne sakamakon bambancin aƙida ta addini, inda yake gargaɗin Fulani 'yan ta'adda akan cewa kar su bar ta'addancinsu su koma Izala, domin Izala ta fi muni akan ta'addancin da suke yi. Kuma shehin malamin ya yi wannan furuci ne saboda malamin da yake zuwa cikin dajin da 'yan ta'addan suke, yake janyo hankalinsu kuma yake musu wa'azi, ɗan ɓangaren Izala ne, wanda shine Sheikh Ahmad Gumi.
Ni na kina kan karya, ni ba na shakka in mace akan.
Kafin ku ji irin martanin da malamin Izala, wato Sheikh Yusuf, wanda ake kira da Asadus Sunnah, ya yi akan furucin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, bari mu fara sa muku jawabin Dahiru Usman Bauchin.
Ina jawo hankali musamman na Fulanin, kar kuma su sake shiga wani abu wanda yake kusa da kidnapping din. Ina ji musu tsoro kar ku shiga Izala kuma. Kar yan Izala su ɗauke su mai da su ce za su yi musu wani abu, su komo bayan suna yan fashi, yan kidnapping, kuma za su zama yan Izala. Wato sun bar addini kenan gaba ɗaya, sun zama maƙiya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa ake ƙin Izala, ba ta itirafi, ba ta ganin darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To rashin ganin darajar Annabi Muhammad nan, in an fada ciki, abin da aka fada kuma ya fi ma wataƙila fashi ɗin da ya fi fashi ɗin muni, don fashi zaluntar mutane ne, amma ƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fita daga addini ne. Ku kiyaye kanku, kar ku yadda ku shiga Izala, kar ku yadda ku shiga Izala, kar ku yadda ku riƙa fashi da makami, kar ku yadda ku yi kidnapping. Duk wannan miyagun abubuwa ne. Ku nemi mutanen da ba wannan suke ku haɗa kai da su. Su a kar ku yarda wanda suka sace muku shanu su dawo su sace ku, su je su ɓata muku hali, su ɓata muku tunani, su koya muku fashi, su koya muku bindiga, su koya muku kashe mutane, su koya muku miyagun halaye. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye dangin mu Fulani, Allah ya kiyaye mu jama'an musulmi gaba ɗaya, Allah ya kiyaye mana jama'an musulmi gaba ɗaya. Kuma zan nanata, kar ku fito cikin waɗannan abubuwan ku kuma ku fada Izala. In kun fada Izala shikenan kun yi rawan menene, rawan baɗaki ne ko menene, kun fada cikin abin da ya fi wannan muni. Da kuna cikin taɓo, kun fita kun fada cikin kashi kenan. Allah kiyaye. Ina muku faɗa yan Fulani, kar ku shiga Izala, ba halin ku ba ne Izala. Sai Fulani duk yadda kai ba za ka raba shi da Annabi Muhammadu ba. Duk yadda kai, miskini sai ga baya sallah, bai san me addini ba, amma tun da ya gada shi musulmi ne, annabijo, annabijo, zaka ji annabijo, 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 shi ba za ka raba shi da Annabi Muhammadu ba. To in kun fita daga cikin wannan fashi da makami kun fada Izala, to kun fada cikin abin da ya fi fashi da makami din. Don fashi da makami zamba ne, zalunci ne, amma kin annabi kafirci ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa waɗanda suke saurare na da kuma kallona a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu da nake magana muna 7 ne ga watan Rajab, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da wato 19 ga watan 2 shekara 2020, inda muke gabatar da karatu ƙarƙashin wannan makaranta. Wataƙila za a ga kwanan nan, wataƙila za a ga kwanan nan, wataƙila za a ga kwanan nan a karatun littafi da muke na Aƙa'idu Shi'a da kuma Tambihu ya ɗan tsaya, wannan ya sa kan mutane su damu, zai ci gaba. Wanda suke saurare na za su iya kallon ko suke gani karatun da za mu yi da unwani, wato wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga Malam Ɗahiru Bauchi da kuma mabiyansa. A kowa ya sani cewa a 'yan kwanakin nan akwai wasu maganganu da shi shehi ɗin ya faɗa wanda suna tada ƙura, wanda labari ya zo min cewa akwai wasu daga cikin su mabiyan nashi wanda suka yi ta ƙoƙarin sai sun ba maganganun shi kariya, suna ganin a'a, maganganun da shi shehi ya yi ba wani abu ba ne, haka suke gani. So shine nake so in yi bayani na insafi da kuma adalci a zuwa ga shi shehin kansa da kuma mabiya shehi ɗin. Ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haddada harshena, ya saddada harshena wajen faɗar abin da yake na daidai. Sannan su kuma Allah ya ba su ikon buɗe tunaninsu wajen su saurara, saurare na ji da kuma ainihin wato karɓa. A kowa ya sani kwanan nan arewacin Najeriya tana fama da fitina ta kashe-kashe. Fitinar kashe mutane da zubar da jini tana daga cikin babban ɓanna da fasadi a doron ƙasa, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗi cewa wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi ɓanna a doron ƙasa ta hanyar bayan Allah ya gyara ta kuma ku ku zo ku lalata ta. Lokacin da Allah ya umarni cewa a ƙyale kowa ya rayu, wasu su zo su ɗauki makami su kashe mutane ta hanyar da bai dace ba, to wannan kashe ƙasa ne bayan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya riga ya gyara ta. A abin da nake so in fara da shi abubuwa ne kamar haka. Abu na farko, kowa ya san ni da kuma matsayina dangane da Dr. Ahmad Gumi wajen wasu masail, amma kullum ina faɗa kuma ina faɗa ma waɗanda suke da intimami zuwa ga karantarwarsa cewa babu wani mutum da ni nake zuwa in gina ƙiyayya da shi 100% in ce duk abin da i kuskure ne, kamar yadda ba kuma wanda na ɗauka nake cewa duk kuma abin da ya yi na addini daidai ne 100% babu kuskure a ciki. Kamar yadda na sha faɗa na ce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarrabe mu da ayoyi guda biyu, ɗaya a cikin Suratul Ma'ida, ɗaya kuma a cikin Suratu Al'an'am. Ta cikin Suratul Ma'ida wacce za mu ga cewa korar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aka yi daga garin Makka. Bayan da annabi ya samu dama kuma Allah Maɗaukakin sarki yake cewa annabi da mabiyansa wala yajrimannakum shan'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'atadu. Kada ƙin wasu mutane wanda suka fitar da ku daga masallaci mai alfarma ya sa ku ku wuce gona da iri a kansu. Allah sai ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Da haka muke ganin diyar da 'yan ɗariƙu zai zamanto suna jin haushi watakila don wasu abubuwa na maganganu da 'yan izala suka faɗa a kansu a baya. To in dai har za su bi ƙa'idar Ƙur'ani, manzon Allah an kore shi a garin Makka, a nan ya taso, amma Allah bai bar shi ya ɗauki mataki yadda ya ga dama ba. Allah sai ya ce wa annabi wala yajrimannakum shan'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Sannan ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Sannan Allah Subhanahu wa ta'ala ya je gaba ya ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti. Sai ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wannan shine abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Don haka wannan ayoyi guda biyu da kuma ayan wa idza qultum fa'dilu, idan za ku yi magana ku yi adalci walau kana za qurba, ko da wanda za ku yi maganar yana da alaka da ku, dan uwanku ne na kusa.
Wannan yasa wannan makarantar ba ta hana idan ka yi abu na daidai ko ba ka tare da ita ta ce daidai ne, in kuma kai kuskure ko ana ganin ana tare ta ce ba daidai ba ne, kuskure ne. Na sha karanta maganin Shekul Islam bin Taimiyya cikin Minhajus Sunna, kuma zan ƙara karantawa. Lokacin da yake magana Shekul Islam bin Taimiyya, kowa ya san da gingimansa da 'yan Shi'a da rududin da ya musu. Ya ce la yajuzu lana idza qala yahudiyyun aw nasraniyyun, bai halatta gare mu ba idan wani bai Yahude ko Kirista ya faɗi wata magana, fadlan an rafidi, ballantana kuma ɗan Shi'a, qawlan fihi haqq, maganar da muka san cewa akwai gaskiya a ciki, an natrukahu aw naruddahu kullahu, mu ce mu bar maganan ko mu watsi da ita dukka. Ku duba fa ku gani, Ibnu Taymiyya ya ce Kirista ko bai Yahudi, ballantana ma ɗan Shi'a. Ya ce bal la naruddu illa ma fihi min al-batil duna ma fihi min al-haqqi. Ba za mu yi watsi da magana ba in ya kawo sai abin da ya tabbata cewa ɓanna ne, banda abin da ke ciki na gaskiya. Sannan Ibnu Kasir a ƙarƙashin wannan ari ya kawo cewa la yahmilannakum bugdu qaumin ala tarkil adli fihim, kada kin wasu mutane ya ɗauke ku wajen ku ƙi musu adalci. Bal ista'malu al-adla fi kulli ahadin, ku amfani da adalci cikin kowa, sadiqan kana aw aduwan, aboki ne ko maƙiyi ne. Walihada qala, saboda haka ne Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ay adlukum huwa aqrabu littaqwa min tarkihi. Adalcinku shi zai kusantar da ku zuwa ga tsoron Allah akan ku yi watsi da adalcin. Da haka muna kira zuwa ga Shehi Ɗahir Bauchi da mabiyansa, ko kuna ƙin 'yan Izala, to ku ɗora ƙiyayyar da kuke musu a ma'auni na adalci. Allah bai ba ku lasisi ku wuce gona da iri ba da sunan ƙiyayya, domin maganganun da aka yi tsakani da Allah an wuce gona da iri wajen yin su. Sannan Shekul Islam bin Taimiyya ya ƙara faɗa yake cewa a cikin Minhajus Sunna hawaye ya ce wa hadhihi al-aya nazalat bi sababi bughdihim lil kuffari. Wannan ayar ta sauka ne saboda tsananin ƙiyayyar da musulmi suke wa kafirai. Wa huwa bughdun ma'murun bihi, kuma musulmi ya ƙi kafiri ƙiyayya ce da Allah ya ce a yi. Sai ya ce fa idza kana al-bughdu alladhi amara Allah bihi qad naha sahibahu, idan ƙin da Allah ya ce kai ɗauke shi ibada, amma sai da Allah ya hana ma'abucinsa an yublima man abgadahu, ya zalunci wanda ya ƙi shi, fa kaifa man yubghidu musliman bi ta'wilin, ya wanda yake kin wani musulmi saboda tawili wa shubahatin ko shubha, aw bi hawan nafsi ko ta hanyar son zuciya, fa huwa ahqqu alla yublam, shi ya fa dacewa kada a zalunce shi, bal a'a ya adilu alaihi, kai adalci a kansa. Fa huwa ahqqu alla yublam, shi ya fi dacewa kada a zalunce shi, bal yu'dalu alaihi, a'a ai adalci a kansa. Wannan shine abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa cikin Minhajus Sunna. To za mu je kai tsaye, kamar yadda na faɗa, kowa ya san cewa wato mauƙifina akan Dr. Ahmad Gumi, kuma ina masa raddi idan ya tattauna wata matsalar da ba daidai ba. Amma wannan bai hana inda Dakta daidai yake da gaskiya, dan ba ƙiyayya ba ce da muke gina ta kawai don muna ƙinka, a'a, ba haka ake yin addini ba. Inda ka faɗi cewa nan gurin ba daidai ba ne, to in kuma akwai daidai ɗin to ka faɗa.